وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ƙasashen da suke maƙotanmu sun fi mu basira a siyasa. Akwai ƙasar da na je, maƙotanmu ne, na ga an gwamnan almajiran Annabi alaihi salamu na kai tsaye, wanda Annabi alaihi salam ya dinga ba su madarar musulunci da ɗuminta ɗanya da ɗumi, ya dinga shayar da su kamar yadda uwa take shayar da ɗanta mama har zuwa a yaye shi, har suka kai matsayin da Allah ya ce da su kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Saboda haka wanda duk yake girmama Annabi alaihi salam, to dole sai ya girmama sahabbansa ridwanullahi alaihim, domin faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so na ja hankalinmu a kai shine mu dubi Allah, mu daina barin jaki muna dukan taiki. Malamai, a dubi Allah, amana ce ilimi. Al'umma duk da suka zo gurin malamai, amana suka ba su, kuma wacce tafi kowace ita ce amanar lahira. Duk amana in ba ta lahira ba ce tana da sauƙi, domin duk wanda ya je lahira ba daidai ba, to ba za a ba shi dama ya zo ya gyara ba. Saboda haka ilimin da zai wa mutane amfani shi ya wajaba malamai su dinga ɗora mutane a kai, ba ilimin da ba zai wa mutane amfani ba. Wani ilimin ko ka san shi ko kar ka san shi, Allah ba zai tambaye ka ba, kuma rashinsa ba zai cuce ka ba, kuma saninsa ba zai amfane ka ba, ƙarshe ma sai ya cuce ka. To da yawa za ka tarar mutane ana yin karatu, ga abin da jama'a suke buƙata na ilimi, na sanin ƙa'ida, sai a bashi a ɗauko musu wani karatu gingin gingin wanda ba shi da wani amfani ma a ɗora su a kai. Yanzu al'ummarmu tana da matsala wajen mu'amala ta shiga gidaje. Magana irin ta sallama, al'ummarmu ba ta gane ma yadda ake sallama ba. Mu'amala a kan titi, jama'a ba su gane yadda ake ba. Mutum bai san kansa ba ma tukun, bai san damarsa, bai san hagun ɗinsa ba, sannan bai san shi kansa yadda ake tafi da mulki bai sani ba. Ƙasashen da suke maƙotanmu sun fi mu basira a siyasa. Akwai ƙasar da na je, maƙotanmu ne, na ga an gwamnan jihar ya zo, aka yi taro, aka yi ɗaurin aure, amma a duk taron ban ji maroƙi ya ambaci sunan gwamnan ba, ban ji wani talaka ya je ya ambace shi, ban ji ya ce yana son wani abu a gurinsa ba. Saboda mai su abin da suke so, in ka hau gwamna, kujerar aikin da take shi za ka musu, amma ba ɗaiɗaiku su zo su matsa sai ka ba su abin da zuba aljihunsa ba. To a nan malamai akwai aiki jawur akan za su koyar da mutanen Najeriya su fahimci yadda mulki yake da ya kamata su yi amfani da shi wajen masu mulki. Ɗan majalisa ba ruwansu da shi, kujerar majalisar abin da take kawo wanda suke so a yi. Na sake zuwa wani wurin, na sake tarawa gwamnan ya zo, amma ban taɓa ganin wani makaluki ɗaya a cikin talaka ya mar magana ba, ko wani maroƙi ya roƙe shi ba. Abin da suke buƙata, aikin da ake so ka je ka yi shi za ka yi, ba ka bani abin zuba a cikin aljihuna ba. Akwai buƙatar wayar da kan mutane akan wannan. Makotaka ta mutu, tarbiyya da iyaye za su ba wa 'ya'ya sun bari. In ka kalli yadda yara suke tafiya a yanzu, abin kare ba zai ci ba. Sannan al'ummar ta waye gari ta zama kusan muna nema mu zama munafukai. Me ya munafunci? Shiga birnin Kano, duk unguwar da kaje za ga an mata kyaure. Daga kaga wannan kyauren ka san munafunci. Wanda ake rufe ƙauren da shi yana ciki.
Ubansa ya sani ɗansa ɓatacce ne, amma munafunci ya sa ba za a yi magana a cire ɗan nasa daga ciki ba, a ɗauki mataki a kansa. Kowa sai rufe baki a rufe, wai ai wannan kyauran. Malamai, wannan aiki ne akan malamai su wayar da kan jama'a. Al'umma annabi ba za ta taɓa tafiya irin wannan halin da muke ciki ba yanzu. Kuma aikin malamai ne za su tsaya tsayin daka su wayar da kan mutane, zumunci ya dawo, sannan makotaka ta dawo, girmama na gaba ya dawo, sanin girman Allah subhanahu wata'ala ya dawo. Saboda al'umma yanzu tana da illa guda huɗu. Illa ta ɗaya shine ƙarancin ganin girma. Tun daga kan Allah subhanahu wata'ala abin da ya taho ƙasa, babu abin da ƙimarsa take da ƙimar da yake da ita ba a ganin ta a yau. Sannan abu na biyu, bakin ganga. Mafi yawan al'ummar bakin ganga ne, ya nan ya bugi nan ya bugi nan, to sai an da mutane kan daidai. Sannan akwai kuma rashin jajircewa. Duk da ka taɓa mutane ba jajircewa, yanzu musamman mata da mafi yawan mutane ba su fiye azumi ba. In azumi ya zo kuwa sai langwabe, yadda wayansu ƙasashen suke, in azumi ya zo ga firɗe ɗan saurayi sai ya gan shi ya zo yana cin abinci da rana, kana kallonsa kawai sai zaro maka kati, ai likita ne shi ban da lafiya. Ce to me na ce maka? Haka fa ake ce yanzu mutane suna ta kiwuya su yi wa Allah abu. To wannan aikin din na malamai ne, cututtukan da suke cikin zukatan mutane a yi ƙoƙarin a gyara su, ba malamai su bajaki su dinga dukan teki ana abin da ba shi al'umma take nema ba. To wannan na ga ɗan taƙaice shine abin da zan iya cewa, sai dai zan rufe da magana guda ɗaya. Ita ce an tambayi Sayyidina Abbas radiyallahu anhu, kai da Annabi alaihi salam ya girma wani? Sai ce huwa akbaru minni illa annani wulidtu qablahu. Ya girme ni sai dai an riga haihuwa ta. Don mu gane yadda ake magana akan Annabi alaihi salam da girmamawa ake yi. Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Allah saka majalisar malamai da alheri, wanda dai ya tako ya zo, Allah ya saka masa da alheri. Abinda muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amsa ya kuma adana mana har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Kuma Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya yi mana abubuwan da muke ciki, Allah ya wayar da kanmu, Allah ya haskaka mana, Allah ya sa mu zo masu cikakken hankali wanda zai zama zai amfane mu, mu san damar mu san hagunmu. Kuma Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya tsau da gaba da ƙiyayya da hassada da ganin ƙyashi a tsakanin musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.